Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu a lokutan da muke badawa daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a lambar MTN. Ita ɗaya lambar za a kira daga ƙarfe 9 na safe zuwa 9 na dare. Allah shi datar da mu ya karɓi ibadojinmu. Matsala ta majina. A majina ɗaya ce daga cikin ababe da suke damun mutane. Idan na faɗa muku wata magana nan, za ku yi mamaki. A ta wannan ciwon da ya addabi duniya, ake ta ihu, ake ta kwarorowa, ake ta menene, kaza kaza, karona karona, waye, sanyi ne, majina ne. Shi yasa mu da Allah subhanahu wataala ya tashi mana ta goma shi mu baƙaƙe da aka yi abin da aka yi domin a samu abin da aka samu, sai Allah ya ƙi abin da aka tanada, Allah ya zartar da abin da ya ga dama. Ya yi wannan magana ta arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu. Korona sanyi ne, majina ne. Wallahi ko kana da wannan ciwon, kai wannan abin da zan faɗa, Allah insha Allah wallahi sai ka warke. Ko wannan ciwon kake da shi, wannan abin da zan faɗa yanzu, wallahi ka haɗa waɗannan abubuwa, Allah za ka warke tas bi iznin rabbi. Mutumin da ke fama da majina mai zubar ruwa ta hanci, idan mutum ya suje da sallah ta ɗiga kamar an buɗe famfo an kulle, ko kuma majina take sarƙewa mutum a maƙoshi, ya zo zai magana ka ji magana ba ta fita, majina. Ko kuma majina mai daskarewa a ƙirji, a duk lokacin da mutum ya yi tari ko ya yi atishawa ko ya yi kaki, kaga yana fitar da wasu dunkula dunkulan majina. Duk wanda yake fama da wannan, kai makanka kiyamun laili, ka je kasuwa yanzu, abinda za ka siyo gaba ɗaya dududu an haɗa kuɗin bai wuce ₦1,000 ba, ka zo ka riƙa amfani da shi. Kai na gaya maka fa cewa ko wannan ciwon da ake ta ihu ana an maida mutane kuraye, ana ta sa ma face mask ne ko waye yake da suna, wannan haɗin zai maganin shi. Za ku yi mamaki. Kuma abubuwa ne guda uku. Namijin goro a daka shi ya zama gari, sai a samu tafarnuwa, sai a samu citta busasshiya, a haɗa su garin guri ɗaya a cakuɗa, a riƙa ɗiba ƙaramin cokali ana tafasawa ana sha da safe, a tafasa ƙaramin cokali a sha da daddare. Allah ko korona gare ka, wallahi sai ka warke. Allah ko wannan ciwon na zamani ne ake ta ihu, ka jaraba wannan ka gani. Duk wata majina da take jikinka take sabbaba maka nauyin jiki, take sabbaba maka kasala, ka yi wannan haɗin, za ka yi mana addu'a. Da fatan za a gwada. In an gwada an ga yayi, duk inda wani mutum yake a duniya, ku gaya mai wannan garin namijin goro da garin citta busasshiya da garin tafarnuwa, a haɗa su guri ɗaya. Kai ka san adadin adadi, kai ka sani yanayin yadda za ka yi ka aje shi. Abinda ake so dai kowanne a ɗan yi shi daidai gwargwado, sai a riƙa ɗiba cakuɗa su za a yi. Idan an yi garin sai a haɗa a cakuɗa su, ka samu guri ka zuba. Ki riƙa ɗaukar ƙaramin cokali kina tafasawa da safe kina sha, ki riƙa ɗaukar ƙaramin cokali kina tafasawa da daddare sau biyu a rana. Allah shi ba ku ikon gwadawa. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Mu sha ruwa lafiya.